Kan wato ainihin aure wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta a addinin Musulunci, ya sanya aure ibada, ya zubo lada masu yawa ba iyaka ba kirge ga masu aure wadda suka yi aure saboda Allah. Cikin abin da ke baka lada cikin sauri ba wahala, aure. Duk kullum mala'ika yana rubuta ma lada idan kana da aure. Shi yasa hadisin ya inganta, aure rabin addini ne, sai ka nemi sauran rabin sai aljanna. A aure ba bambanci tsakanin mace da namiji wajen ibada, babu kuma wanda ya fi wani, kowa an ɗora mashi aiki ya yi aikinsa. Allah ta'ala ce mu muka halicce ku mazanku da mata, garuruwa da ƙabilu, babu wanda ya fi wani sai da tsoron Allah. Saboda haka namiji bai fi mace ba, mace ba ta fi namiji ba. Amma a aure akwai jagora a gidan, dole akwai jagora, shine namiji. Komin ƙarancin shekarunsa, komin ƙarancin kuɗinsa, komin rashin sarautansa, komin koma menene, matuƙar an ɗaura aure to shine jagora. Yawanci gidaje a yau babu direba, shi yasa ake samun matsaloli. Ita ta ja, shi ya ja, a rasa wa ke ja. Duk motan da ka samu direba biyu to an samu matsala. Ta yawa gidajen yawancin 'yan boko, sai dai marahi marabbi, sai ka samu waye direban. Ta yi digiri, ta yi digirgir, saboda haka da turanci za a ja gidan. Shi ma ya yadda. In aka tambaye shi zai ce a samu hajiya, in ba haka ba ya shiga uku. To wayannan gidajen akwai matsala, mu muka jawo. Allah ta'ala shi da kansa ya ce kai namiji kai ne direba, kul ka yadda ko yarwa ka aura kai ne jagora, domin kai za a tambaya gobe kiyama. Idan muna so gidajenmu su gyaru, dole iyaye sai sun ja kunnen 'ya'yansu mata, ba ke bace jagora. Shi zai ce ga abin da za a yi, shi zai ce ga abin da za a bari. Abin ya lalace saboda turanci. Allah ya sauwaƙe. Gida na aure gidan ibada ne, lada ake zubawa masu aure masu yi saboda Allah. Shi yasa Annabi Muhammad sassan ce idan wani ya zo neman yarku, ya zo yin ibada ne a nan gidan naku, ya zanto mai addini mai ɗabi'u, to ku aurar mashi da yarku, ko ku a samu fitina fitina a ban ƙasa da fasadi da ɓarna. Shi sa a nan aka gina shi aure akan soyayya. Idan shi yana so, aka tambaye ta ce ana tana so, to shikenan ba magana. Ya zanto mai addini mai ɗabi'u. Wannan abu guda biyu da Annabi sassan ya faɗa suna da muhimmanci. Wani yana iya zamantowa mai addini kullum sahun gaba, amma bai da ɗabi'u. A masallacin ma faɗa ake da shi, amma ga ustazanci ga ba ɗabi'u, to wannan kar a bashi, sai ya gyara ɗabi'un. Saboda wata rana zai mamake ta, ya zub da kayanta, ya walakanta ta, don ba da ɗabi'a. Wani kuma za ka samu da ɗabi'a, ya tsuguna sau 10 wajen gaisuwa, dukawa dukawa, ba ruwansa da sallah, sai taɓa drugs da shaye-shaye. Ba a bashi aure don bai san matsayin Allah ba cikin wannan lamarin. Shi sa yawanci auratayya yau ana gina su ne akan kuɗi da dukiya, yawancin auratayya. Shi sa suke lalacewa. Yadda ake ɗaurawa haka ake sakewa. Za ka ji masallatai an ɗaura aure bakwai, shida, huɗu, in ka irga na gari guda sai ka samu 20. Kuma tsakanin wannan satin an yi saki na 30 a cikin musulmai. Da ‘yan uwa masu girma, maganar aure ba magana ce ta wasa ba, babban magana ne. Annabawa sun yi aure, su suka fi mu daraja a wajen Allah. Allah ta'ala ce haƙiƙa mun tura annabawa gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waja'alna lahum wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Gabanin ka zo kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun yi annabawa da yawa, manzanni da yawa, muka sanya musu matan aure da kuma 'ya'ya.
Saka aure ba abin wasa ba ne, manyan mutane ke yin aure. Babban mutum ba kawai ka sa wando kana rigima ka yi aure ba, baka da wato ainihin kasancewar namiji. Yawanci mazaje yanzu fatari ya kamata su ringa ɗaurawa, saboda ba mazan ba ne na hakika. In an zo maganan aure, sai ka ce mace mace ne ta aure mace, mai wando ya aure mai fatari, shikenan sai ana ta zama. Amma shi ma fatarin ya kamata ya ɗaura. Shi sa gidan ba tsari kawai, saboda kayan sai su tashi su ma ba tsari. Ai ta mana dariya mu da muke da tsari mai kyau, tsari na gida. Babu abin da ƙur'ani ya ba muhimmanci kamar bayanin gida, bayanin gida. Ko sallah, ƙur'ani bai bayanin sallah dalla dalla kamar yadda aka yi bayanin zamantakewan aure ba. Tun da kan sadaki har abincinta, har abin shanta, har gidanta, har kulawa, har in an samu saɓani yadda za a sasanta, yadda in ta ɓaci gaba ɗaya a kirawo wannan da wannan, duk ba a yi. Sai ka ji kawai ya ce ya sake ta saki bakwai. Daman yana neman wata a waje, daman gidansa nan tana nan, ita kuma daman ta hana shi ƙarin aure, ana ta bala'i. Duk yana cikin matsalolinmu. Ina ruwanki da hana shi bayan Allah ya ce yi ke ki awa awa? Sai ga mutum babba ne, matsayi babba, ya cancanta yana da mata huɗu, manya-manyan gidaje da yara 30, dukkan su taimaki addinin musulunci. Matarsa ɗaya tal, ‘ya'ya biyu, ita take mulki. Kai dai je ofis zare mutane ido, amma a gida shi ma zare mashi ake. Matsala ce wannan. Uwa uba taimako ma ta hana ka, don ita ce gidan. Duk wani mai son alfarma wajenka sai ya bi wajenta, wata ke so a bawa, wata ke ta hana, ko ƴan uwanka ne kai, ko iyayenka ne. Saboda haka akwai matsala. Dole maza su sa wando na gaskiya na arrijalu qawwamun. In ba haka ba, gidaje ba za su gyaru ba, ƙasa ba za ta gyaru ba. Duk wani barazana da ake na shugabanci, a'a ya lalace, ai waye waye, duk ba abin da ya jawo shi illa lalacewan gidaje. Da duk gidaje sun gyaru, da ƙasa ta gyaru. ‘Yan uwa masu girma, Annabi rahama sun sai ce mafi albarkan aure wanda ya fi ƙarancin wahala. Wannan magana ce babba. Ba ana nufin kar a kashe kuɗi ba ne a aure, a'a, mafi ƙarancin wahala. In ba ka da kuɗi, daidai wa daida, kar ka wuce iyaka. Tun farko ka gaya musu, ka ce ni malamin islamiyya ne, albashi na 60,000 ne a wata, kuma a Maraba nake. Ko da ke akwai mutane da Maraba, ina nufin kushe Maraba ba ne, wato ina nufin ba a cikin gari yake ba. Kar ka zo kai wani ƙarya ka ce kana Maitama, kana waye, kana waye, bayan kuɗinka duka 60,000 ne. Ana auren sai a soma rigima. In an baka a baka, in ba a baka ba ka je gaba. Duk mai faɗin gaskiya wajen neman aure, Allah zai wadata shi, Allah zai azurta shi. Sai ka samu an gina auren da ƙarya, ita ma da ƙarya, su ma gidan da ƙarya. Saboda haka ƙarya ne ta haɗu ta yi ƙarya, sai ƙarya ta zo ta haɗu, sai ta zo ta watse. Manzo sallallahu alaihi ke cewa ku yi aure, kuna aure ne saboda abu huɗu: saboda kyan mace, saboda dukiyanta, saboda ƴar wane ce, sa'annan saboda addini. Ku auri mai addini. A samu a bincika yana da addini, yana da ɗabi'u masu kyau, to a bashi. Nawa ne suka yi dukiya, dukiyan ta ƙare, suka zo suka koma ba su da komai? Nawa ne ko ba su da dukiya, Allah ya wadata su? Sai a dinga gini akan ƙarya. To wani barna da aka shiga yanzu, bayan an ɗaura aure a masallaci, liman ya ja fatiya, jama'a sun ce amin, sai a fita kuma a zo a yi na nasara. Kaga an tara wani kek ya fi ma matan tsawo, ana ta faman ɗaga kai kafin a yanka kek. Baban mata yana ba ma sarkinsa abinci gaban jama'a a bakinsa. Yahudawa ne mu? Ko kai haka dariya za su maka. Me yasa ba za mu riƙe al'adarmu ba? Mu yi itizazi da al'adarmu. Sai ga manyan mutane da manyan riguna ana yanka kek, sai Allah ya kwashe albarkan auren. Kaga an sa riga kamar mahaukaciya, ga riga na jan ƙasa, ga kuma jiki a tsirara.
Ga kai a buɗe, ga ƙirji a buɗe, uwa uba a soma shan rawa, uwar miji ta fito ta taka rawa. Kai, al'umma ta shiga bala'i. Allah ya sauwake. A duka fún Ọlọ́run ọba, òun náà ni ọba kan.